شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين، فشرح به الصدور ونور به القلوب وفتح به أعينا عمية وقلوبا علفة وآذانا صمة، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, alhamdulillah, muna ma Allah godiya da ya nuna mana kuma wannan majalisi na biyu da zami a cikin wannan masallaci a wannan wata, watan 11 Zulqa'ida, wato hijira Annabi tana 1443, daidai da wannan wata na Juwan yana 12, miladiya tana 2022, inda insha Allahu yau za mu majalisinmu na biyu a cikin zamanmu da muke yi na ta'alimul fara'id, wato koyar da ilimin yadda ake raba gado. To, alhamdulillah, jiya mun karanta muqaddimul mu'allif, shi wanda ya littafin. A jiya mun ji abin da ya fara gabatarwa a cikin wannan littafin nashi. To, yau insha Allah za mu shiga kenan babi na farko, babi na farko a cikin wannan littafi, wanda shi wannan babi na farko a cikin wannan littafi, da farko dai za a karanta baituttukan, a fasarta su, a fidda abin da ke ciki. Bayan hakan nan sai a yi takararkinsu, a samu a yi takararkinsu kamar yadda aka samu aka haddace su. Takarar gaba ɗaya yana ƙara sa kamar haddar da aka musu ta zauna. To, yanzu kai tsaye babi na farko, wanda ya kamata mai son ya koya ilimin gado ya fara sanin wannan babi. Ba banza ba su masana gado suke kawo irin waɗannan babubuka farko. Yanzu kaga babin da za mu karantawa na farko, idan muka duba sai mu ga babu asbabul miras, ko shine babi na farko cikin babubukan da za mu karanta a cikin wannan littafi. To, menene asbabul miras? Kamar babin abin da zai karantar da mu wai sabubba na gado. In an ce asbab, jam'i ne na mi? Na sabab. Sai mu ce sabubba. Kaga sabubba menene? Hausa ce, amma dai kalma ce ta Larabci aka yi amfani da ita, da an ce wanga sababin abu kaza ne, kana fahimta. To, amma su a yaren Larabci sun ce sabab shine ma yatawassal bihi ila ghairi, shine abin da da shi sai a kai ga waninsa, da shi ne ake kaiwa ga wani a yare. To, amma istilahi shi ake kula da shi, ba lugha ba. To, yanzu an tambaye ka istilahin, in an ce istilahi na masana gado, mi suke nufi da asbab, asbabul miras? Sai ka ce abin da suke nufi da in sun ce sabab, ma yalzam min wujudihi wujudun li zatihi, shine wannan, shine sabab. Ma yalzam min wujudihi alwujud li zatihi wa min adamihi al'adamu li zatihi. In sun ce wanga sabab ne, za su kawo su sababcin. In sun ce wanga sabab ne, suna nufin shi wanga sababcin in an same shi fa, to za a samu abin da ake nema. In an rasa shi, za a rasa abin da ake nema. Amma duba mai lizati, duba da zatin abin. Misalin abubuwan da za a kawo a ce su ne asbabul miras, kowane ɗaya in ka kalle shi nazaran lizati, kallon zatinsa, lalle zai nuna maka lalle in akwai shi an samu abin da ake nema. Menene ake nema? Gado ko? Lalle an sami gado. In kuma aka rasa shi fa, babu zancen gado. To, wannan shine a istilahi kamar abin da su Masana gado suka haɗu suka ce ga abin da suke nufi in sun ce maka wanga sabab, wanga sabab ne na miras, wannan sabab ne na miras, in an haɗa sai a ce asbab. To wa'annan asbab lalle idan ka kula da su, to lalle ka san asbabul miras. To shi kuma menene miras nan? Ya ce miras amma ana nufin al'irs, gado, abin da za a zauwa a ce shi za a gado. Shi wani haƙƙun ne ya ƙabilu tajzi'a, kamar a shar'ance in an ce irs, kamar wani haƙƙi ne za ka tardawa, yana karɓa a ba wanga, a ba wanga, a ba wanga, duk wanda yake da haƙƙi a bashi. To wannan shine in an ce asbabul miras, shine abin da zai zuwa ga kanka. Ku dinga riƙiya duka abin da na faɗi sai na yi tambaya, kamar ba ta iya ba zan bi karatu kara zuba ko duk abin da aka yi sai an komo ana tambaya a kansa. To yanzu a sadarul bait malam ya ce, a sadarul bait mi ya ce malam, farkon baitin shi mi ya ce? Asbabu mirasil wara thalatha, kullun yufidu rabbahu alwiratha. Ko asbabu mirasil wara thalatha, ya ce sabubba na gado na alwara al'adamiyyin kenan ake nufi. An ce alwara talikai amma ana nufin ɗiyan adam. Sabubba na gado na ɗiyan adam, saboda mala'iku ana raba musu gado, an ce alwara alkhalq, sai a ɗauki kenan ma'anar da ake nufi ko in ce an ce alwara alkhalq, an ce alkhalq mala'iku sun shigo, dabbobi ma sun shigo daga cikin khalq suke, amma sai a bashi ma'anar mai al'adamiyyin. Sabubban gadon ɗiyan adam, aljinnu fa, aljin suna shigowa cikin gado, ba su shigowa? Wayanna min almuslimuna wa min alqasitun. Mu ma cikin mu akwai musulmi, akwai wanda yake ba musulmi ba. Kenan tunda akwai musulmi cikin su, suna rayuwa da ɗiyansu da kominsu da matansu, ba su gado tsakaninsu can. To asbabu mirasil wara, in an tambaye ka guda nawa ne, wanda in ka je daman ka, in ka je gado ka san da su, talata, su uku ne. An tambaye ka nawa ne, sai ka ce hum thalatha. Asbabu mirasil wara thalatha, kullun yufidu rabbahu alwiras. Kowane ɗaya cikin su, kowane ɗaya wanda za mu karanta zai amfanin rabbahu, bi ma'ana sahibu, ma'abucinsa, wanda ya sifanta da shi, zai amfane shi mi da wirasa, da ya samu gado. Kullum kowane ɗaya cikinsu zai fa'idantar da, zai amfani rabbahu, sahibu, ma'abocin shi da ya samu mi gado. Duk waɗannan guda uku an karance su za ka gane, eh, lalle su ne fa asbabul miras kin fa. To mi mala ya ce? Sai ce wahiya ko sai ya fara bayanin su. In ka je rabon gado, aka ce ka zo rabon gado, to dole kana son ka san waɗannan. Na farko me ya ce? Nikah. Dole sai ka tambaya nikah. Aure yana sa a yi gado tsakanin me mace da mijinta ko? To amma kowane aure, kowane aure yake sa a yi gado? A sai ya zan mi, sai ya zan mi, wani irin aure? Aqdu zawjiya sahih. Sai an samu haka, sai an samu aqd na zawjiya sahih. In ka je dole sai ka tambaya an cewa ga matan wane ce, matan marigayi ce, to dole kana buƙatar ka san wani irin aure ne. Shin auren na kirki ne wanda shari'a ta yarda? Ai mun san annikahu fi shar, wanda ake cewa haqiqatun fil aqd, majazun fil wad. Wai shi suna ne na ƙulla aure a haƙiƙa, suna ne na taki wata kawai, amma majaz kenan ba haƙiƙa ba. In an ce dole kana buƙatar ka san wannan. In an ce lalle wance da wane sun yi aure, to ya zan aqd ne zawjiya sahih wanda shari'a ta ce. Mun gane an je an kulla aure, an bi kamar yadda annabi yake cewa la nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahida. Dole sai ka san da haka. Wanga aure ga yadda aka yi shi, an bi dokokinsa, an bi dokoki yadda ya kamata duka a yi aure. Ga waliyi, ga shaidu, ga sadaki, ga wadda ka aura kin kuma ya dace ga shari'a ka aure ta.
Ai ba kowace in ka tardo gidan mutum an ce matar shi ce a yarda ko, sai in shari'a ta yarda ya aure ta, sannan kenan take zama matar shi, sannan in ya mutu ko ta mutu kowa ya gadi wani. Mun gane wannan? To shine nikah kin da yake nufi, sai an sami irin wanga aure wanda yake an yi tsakanin mace da miji, an kulla aure kulli ingantaccen kulli. Kenan tunda ya ce aqad ne, to in babu aqad, ka zo aka ce malam zo ka raba gado, da ka zo sai aka ce wa'yan gada mun zaman su suke ba kulla aure ba, sun haifafa suna da yara, amma zaman su suke, amma ba a yi aqad kin nan na zaujiya sahih ba, amma ana son a raba musu gado. Misali a ce miji ne ya mutu, ai ga wata nan wanda yake tare suke suna zaune wuri guda, amma ba a samu aqad ba, ba kulla aure ba aka yi, ya za ka raba musu gado? To tunda an ce aqad kenan zina za ta fita kenan ko? In an ce haka ne ka ce a'a, wannan ba ka cikin irin wannan. Wata ubi shubaha, ko taki ne ma na shubaha, kamar mutum ne ya taki mace ya azama ta shi ci. To kaga wannan ba aure ba ne ko aqad ne shi, kuskure ne dai aka samu. To dole kenan sai an samu yancan ka'idodin. To sannan kuma tunda ya ce sahih ne auren, akwai fasid, akwai auren da yake fasid ne ko? Yanzu mutum kamar yanzu yadda muka saba sai a ce ga jikan yakka ce, misali a ce jikanyan wanka ce ko kananka, sai ana ce mata matarka ce, sai aka je aka yi wannan auren. Mun gane akwai aure tsakanin jikanyan wanka ko kananka, kai kana iya ka aure ta, kana iya ka aure ta. Akwai wannan aure ko babu? Babu shi ko? Tunda jikanyan wanka ko kananka jikanyan ka ce, kamar yadda ba ka auren ɗiyar shi, ba ka auren jikan shi, duka abin da ya sama babu. To irin wannan wasan da ake, ai matarka ce, ka je ka aure abinka, da ka yi auren kuma ka je ka mutu ko ta mutu, to sai aka zo ana bayani aka ce ai jikan shi ce aure, ya suke? A ce ai jikan ya kanan shi ce ko wan shi, sai ka ce mi? Ce wannan aure ai ba a samu aqad, an samu aqad, an je an kulla shi masallaci, amma ba sahihi ba ne. An bila nikah illa bi wali wa sadaqi wa shahidi adl. Alam menene matsalar? Aqdun ne fasid, kullun aure ne akai amma ɓataccen kullun aure ne. Da haka yanzu akwai aure nan, akwai gado nan, to dole sai ka kula kenan. In ka ga haka sai ka ce a wanga babu zancen a yi musu mi, a musu gado, babu zancen gado. Mun gane ko? Ko aka takattar aka ce wani ne ya rasu, a ce kana, aka ce to a bani matan shi, sai aka ce mishi, aka ce maka ai matan shi biyar ne ma. To dole sai ka yi dukka ba su gado su biyar, tunda matan shi ne, sai ka yi mi kenan. Dole sai ka fidda guda, sai ka san wace ce ta ƙarshe da wace ce ta biyar kin. Ce to ke fa baki da gado. Mun gane? To dole ne sai an samu aqadin, sai an samu aqadin fasid, ba zancen a ce a ba da gado. Da aqad ya zan fasid kuma an ittifaq, akwai fasid wanda yake an yi ikhtilaf, an yi saɓani. Yanzu ka gani ka bila wali, akwai saɓani cikin shi. Mun gane? Wajen su Imamu Shafi'i in dai kamar aka yi shi kawai ba gado. Mun gane? Wajen Imam Malik ne in dai har suka mutu ba a gano ba a kai gado. Kenan ka ga wanga akwai ikhtilaf, akwai ikhtilaf ciki. Amma abin da ake so in dai fasid ne an gamu a kansa, to sai ka ce wannan shi ke babu zancen gado. Mun gane? Koko mutum ne yana cikin rashin lafiya, ya dame shi rashin lafiya, sai auro wata mace, sai ya rasu, matar shi ce an yi aqad. To in ya rasu tana da gado ko ba ta da? Tana da gado ko ba ta da? Tana da gado, amma cikin rashin lafiya ne, kuma cikin wannan rashin lafiyar rasu, kuma ya auro ta cikin rashin lafiya. Wannan suna ce mishi mi? Idkhalul waris. Wajen Imam Malik kamar idkhalul waris kai, ka shigo da magaji. Ba a yi, Imam Malik bai yarda da wannan auren, sai ce wannan idkhalul waris. Ko rashin lafiya kake matsatsi, ka saki wata mata ka sai a ce ikhrajul waris ne kai, dan ka ta yi gado ne ka sake. Mun gane? To irin waɗannan abubuwa dole wajen nikah sai mutum ya kula da su. In ba haka nan ba kenan sai ka je ka ba da gado Ga inda bai dace ba ka bada shi. Dole kenan sai an kula da irin wannan. To wannan shine kaga wahaya nikah a taƙaice. Shine ake so kenan ka kula in ka je za ka raban gado, ka kula kenan wanda zai gado akwai ɓangaren aure, sannan ɓangaren me? Nasab ko? Sai nasaba ko? Wa wala'in wa nasab. Sai akwai, ana samun gado ta hanyar wala. Wala akwai na qaraba, to amma abin da ake nufi wala al-i'taqa ake so. Walici na kamar ka iyanta bawa. An gane? Walici na iyanta bawa. Misali kamar in kana da bawa, kana da bawanka sai ka iyanta shi, ka maida shi ɗa. To nan ka maida shi ɗa, kaga yanzu ya zan hur ko? Ya zan mai tahiya juma'a wajibi, hajji wajibi ko? Dukiyar shi ya fidda zakka. To yanzu in ya rasu, wannan wanda ka iyanta yake in ya rasu, in baya da ɗiya, in baya da ɗiya fa da sharadi, kai sai ka gaje shi, kai kana iya ka gaje shi. Mun gane? Sai ka gaje shi wannan. To amma in kai ka rasu yana gadon ka, ai akwai inda kana gado ana gadon ka. Yanzu mace da namijinta ai kowane yana gadon wani. To wanga an ce yana gadon shi. In baya da ɗa, baya da kowa magadi, baya da asubbai, shi sai ya gade ya duke shi duka kuma, saboda ya mishi alkhairi. To amma shi bawan in kamar mai gidan shi ya rasu wanda ya iyanta shi zai gade shi cikin ya koma ɗa, kaga ba zai gade shi ba ko? Nan ba zai gade shi mai gidan shi ba, ba a ba shi gado, ba a ba shi gadon mai gidan shi, amma mai gidan shi ke gadon shi. To kenan haka lokacin da adda kwai bauta irin ta musulunci ta shari'a, kenan in aka samu hakan nan, shi wanda aka iyanta yana da dukiya, baya da kowa, sai a ba mai gidan shi wannan dukiyar tashi duka sai kwashe ta. To in an komo kuma wajen nasab, nasaba, mun gane, nasaba ita ce abin da ya shahi ko usul da furu. An ce nasabarka, danginka suna gadonka. Misali mahaifinka yana gadonka, in babu shi kakanka yana gadonka ko? An komo ɗiyanka, furu'kinka, rassanka suna gadonka. Mun gane? An komo wajen 'yan uwanka kamar yadda za mu ji, amma in akwai wasu, wasu ba su gado. Ana faɗi dai a jimilce, 'yan uwanka suna gadonka duka cikin nasabarka ne. Ɗiyan ɗan uwanka suna gadonka. Ɗan ɗiyarka yana gadonka ko ba gadonka? Ba mu fara shiga ba. Ɗan ɗiyarka ba gadonka ko? Jikanka na wajen ɗiyarka mace. Ɗan ɗanka yana gadonka. Ɗan ɗiyarka ba gadonka. To kenan shine wannan wajen nasaba. Wannan duka za mu jin yadda ake fitar da su. To kaga wannan dole shine talata ko? Wannan ka je rabon gado sai ka tambaya da asbab. Su mace da mijinta in ka ida bincike sai ka ce to shikenan, tunda an samu aqdin sahih, shikenan ku Allah ya ce a ba ku gado, kuna da gado, duk wanda ya mutu tsakaninku yana da gado, saboda abin da ya zo cikin suratul Nisa ko? Me Allah ya ce game da walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad, fa in kana lahunna waladun falakum rubu'u mimma taraka. Kawai sai ka ga musu ga aya, tunda haka ne, ku maza kuna da nisfin abin da matanku suka baro in ba su da 'ya'ya. In suna da 'ya'ya kuna da rubu'i ɗaya huɗu. In kuma macen ce za ta gado, sai ka ce mata walahunna rubu'u mimma taraktum in lam yakul lakum waladun, fa in kana lakum waladun falahunna thumun. Shikenan. Ku kuma mata tunda mijinku ya mutu baya da ɗa ba da kowa, ɗaya cikin huɗu. Yana da ɗaya, kuna da ɗaya cikin takwas, sai ka ga musu ga aya. To wannan shine kenan abu na farko wanda ya kamata mutum ya gane wa'annan guda uku. To sai ce mi? Ma ba'dahunna, kaga ce babu bayan wa'annan, babu minal mawarisi nasab, babu wata nasab ko? Babu wata sabab, babu wani sabab daga cikin gado banda wa'annan guda uku. Shine aka yi ittifaq. Akwai wanda aka yi ikhtilaf. Wa'anga guda uku an ittifaq. Nikah, wala, nasab, su ne aka yi ittifaq. An gamu duka malumma wa'annan guda uku.
To akwai na huɗu ana jefo shi can da yana aiki, amma yanzu baya aiki. Shi ma yana cikin asbabul miras. Na huɗu ne akwai shi. Wane ne? Yana cikin baitul mal ko? Eh? Baitul mal. Ka mutu baka da kowa, ba mata, ba ɗiya, babu, ina za a kai dukiya? To yanzu akwai baitul mal wadda shi ta tsararra? Babu ita. To don haka ne suke cewa talata ne kawai, shine aka yi ittifaq. Wanga tun can da adda kwai shi, yanzu babu zancen shi kenan. To wannan shine asbabul miras. Shi kenan inda ya tsaya ko? Shine asbabul miras salasa. Kun gane? Su ne kamata mu kula. Kowa ya iya harda shi, kowa ya iya fasarta shi. Kun gane fasarar duka? Ko akwai tambaya cikin abin da aka fasarta? Saboda farko ka iya fasarta abu. Eh? Wala, walici, walici, kamar walici na iyantawa. Kamar yanzu in ka iyanta bawa, wane ne waliyansa? Alwala luhmatun ka luhmatin nasab. Haka annabi ya ce, shi walici kamar kusaci ne, kamar kusaci na nasaba. Innamal wala'u liman a'taqa, haka annabi ya ce, walici na wanda iyanta ne. In ka iyanta bawa, kai ke da walicin shi. Yanzu ya zan ɗa ba kai ba shi, amma har yau in bai da magada, kai ne kuma za ka komowa ka gade shi. Amma yana da gada, yana da ɗiya kuma ba ka samu komai. Eh? Shi kuma wanda ka iyanta bai gadan ka. Ai kai kan mashi alkhairi, shi miyan maka. To shi ne yasa kenan sai ka gade shi, shi bai gadan ka. Kamar yadda akwai su wannan ai wajen gado. Akwai wanda yake yi gado a gade shi. Akwai wanda yake yi gado ba a gadon shi. Ya yi gado ba a gadon shi kamar wanga kenan ko? To shi ne wannan. Akwai wata tambaya ko? Wa? Kullum, kamar duk kowane ɗaya cikin ukun ga, nikah, wala, nasab, kowane ɗaya cikinsu yufidu rabbahul wirasa, yana amfanin, kamar me wannan cikin waɗannan guda uku, yana amfanin shi da ya samu gado. Yanzu in mahaifinka ya rasu, cikin wani wani za a jefa ka? Cikin nikah ko wala ko nasab? Cikin nasab. Kenan ka nasabar ka ta amfane ka nan ko? In mace, kamar kana da mace ta rasu, aka zo rabon gado, fidda ka za a yi. Kenan ta ina ka samu gadon? Ta wajen nikah. To haka nan ka iyanta bawa, ba da magada, ta ina ka samu gadon shi? Ta wala. To shine kullun yufidu rabbahu wirasa. Duka kowane ɗaya cikinsu in ka duba yana amfanin mai shi da ya samu gado. Shikenan, so ake a maimaita kenan ko? Akwai tambaya? To shikenan, saboda lokaci na tahiya, lokacin kaɗan ne yanzu. Da haka ake gauga yanzu, ku rurrufe. Na san kun iya shi da kai. Ku rufe gani. Na san kowa ya haddace, tun jiya muka ce kayan a zo an haddace waɗannan baitin guda biyu ko? To, sai mu. Asbab. Ai kun iya waƙen ko ba ku iya ba, ko sai na ɗauka mu? Eh? Ban ji ba. Wirasa. Wahiya nikahu. Ma ba. To mu maimaita tare yanzu. أسباب ميراث الورى ثلاثة، كل يفيد ربه الوراثة، وولاء ونسب، ما بعدهن من ميراث. أسباب ميراث الورى ثلاثة، يفيد ربه الوراثة، وولاء ونسب، هن من ورى ثلاثة، يفيد ربه الوراثة، وولاء ونسب بعدهن. أسباب ميراث الورى ثلاثة، كل يفيد ربه الوراثة، وهي نكاح وولاء ونسب. أسباب ميراث الورى ثلاثة، كل يفيد ربه الوراثة، وهي النكاح وولاء ونسب، ما بعدهن للمواريث. أسباب. نكرر بيت الأول. نكرر بيت الأول. أسباب ميراث الورى ثلاثة، كل يفيد ربه. أسباب ميراث الورى ثلاثة، كل يفيد الوراثة. أسباب ميراث الورى ثلاثة، كل يفيد ربه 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 الوراثة. أسباب ميراث الورى ثلاثة، كل يفيد ربه، وهي النكاح وولاء ونسب، ما بعدهن للمواريث سبب. وهي النكاح وولاء ونسب، ما بعدهن للمواريث سبب. نكاح وولاء ونسب، ما بعدهن للمواريث سبب. وهي النكاح وولاء ونسب، ما بعدهن للمواريث سبب. وهي النكاح وولاء وسبب، ما بعدهن للمواريث سبب. وهي النكاح وولاء ونسب، ما بعدهن للمواريث سبب. وهي النكاح وولاء ونسب، ما بعدهن للمواريث سبب.
ونسب، ما بعدهن للمواريث سبب. وهي نكاح وولاء ونسب، ما بعدهن للمواريث سبب.
نعم.
وهي نكاح وولاء ونسب، ما بعدهن للمواريث.
أسباب ميراث الورى ثلاثة، كل يفيد ربه الوراثة، وهي النكاح وولاء ونسب، ما بعدهن للمواريث سبب. أسباب ميراث الورى ثلاثة، كل يفيد ربه الوراثة، وهي النكاح وولاء ونسب، ما بعدهن. أسباب ميراث الورى ثلاثة، كل يفيد ربه الوراثة، وهي النكاح وولاء ونسب، ما بعدهن للمواريث سبب. أسباب ميراث الورى ثلاثة، كل يفيد ربه الوراثة، وهي النكاح وولاء ونسب، ما بعدهن للمواريث سبب. أسباب ميراث الورى ثلاثة، ما يفيد ربه الوراثة، وهي النكاح وولاء، ما بعدهن للمواريث سبب. أسباب ميراث الورى ثلاثة، كل يفيد ربه الوراثة، نكاح وولاء ونسب، ما بعدهن للمواريث. أسباب ميراث الورى ثلاثة، كل يفيد ربه الوراثة، وهي النكاح وولاء ونسب، ما بعدهن للمواريث سبب. أسباب ميراث الورى ثلاثة، كل يفيد ربه الوراثة.
Nikahun
وولاء ونسب، ما بعدهن للمواليد.
To alhamdulillah, Allah ya taimaka mana, Allah mana jagoranci, Allah ya mana fatahi, Allah ya buɗe mana kanu, Allah ba mu ikon gane wannan fanni, Allah ya taimake mu. To wannan dama mun ce.